Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zahara da kanin labarai.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, shugabar hukumar kula da abinci ta duniya Cindy McCain ta ce fararen hula a Gaza suna fuskantar shiga ƙangin matsananciyar yunwa. Ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin Yahudawa ta Amurka da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Musulmi sun bayar da rahoton cewa ana ci gaba da samun ƙaruwar cin zarafi da nuna ƙiyayya a Amurka sakamakon yaƙin Isra'ila da Hamas. Shugabannin jam'iyyar Democrat na Majalisar Dokokin Amurka sun yi Allah wadai da karuwar zanga-zangar da ake yi a wajen hedikwatar jam'iyyar Democrat ta ƙasa a birnin Washington na neman a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa wata kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta tabbatar da soke zaɓen gwamnan Kano da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi. Tuni dai Kanawa ke cewa.
To alhamdulillah, gashi gaskiya ta yi halinta. Yanzu jihar Kano, duk masoya jihar Kano suna cikin farin ciki, suna cikin annashuwa.
Wannan hukunci bai yi daɗi ba. A ce wai misali mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf a ce wai ba ɗan jam'iyya ba ne, kaga wannan ai an zo da son zuciya. Hankali ma ba zai karɓi wannan ba.
Za kuma a ji cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun hallaka 'yan ta'adda akalla takwas.
Amso Kidalkin da aka yi, ka gama shi da wannan rijejeniya da suka sa ƙasashe uku, zai sa a ci gaba da dacewa kan ta'addanci. Amma ta'addanci shi maganin shi ba ƙarfi kurin ba ne.
Sannan za a sake jin rahoton nan mai cewa gwamnatin ƙasar Ghana na hasashen samun wajen dala biliyan 84 a bayanin kasafin kudinta na shekara ta 2024. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi yadda batun zubar da ciki ke tasiri a siyasar Amurka. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Fararen hula a Gaza suna fuskantar shiga kangin matsananciyar yunwa, a cewar Cindy McCain, shugabar hukumar kula da abinci ta duniya. A cikin wata sanarwa, Ms. McCain ta ce babu kayayyakin abinci da ruwan sha a Gaza, kuma kaso kalilan na abubuwan da ake buƙata ke isa yankin ta iyakokin ƙasar. Ta ce babu yadda za a yi a iya ciyar da mabukata a yanzu, tunda ta hanyar iyaka ɗaya kaɗai ake shigar da kayayyaki. Fata na shine a sake buɗe wata hanyar don isar da agajin jin kai da suka hada da abinci don ceton rai a Gaza. Da yammacin jiya Alhamis, sojojin Isra'ila sun sanar da cewa sun samar da ruwa lita 4,000 da abincin da za a iya ci nan take guda 1,500 ga asibitin Shifa. Sojojin Isra'ila sun wallafa a kan shafin X, wanda aka fi sani da Twitter, cewa kare lafiyar fararen hula, ciki har da marasa lafiya da ma'aikata, shine kan gaba. Yayin da aka shiga wata na biyu ana ci gaba da gwabza fada a Gaza, ana samun tashe-tashen hankula daban-daban a faɗin Amurka. Hare-haren da ake kai wa Yahudawa, Musulmi da Larabawa 'yan Amurka ya kai wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru da dama, sakamakon rikicin da a yawancin lokuta ke janyo martani mai zafi daga ɓangarorin biyu. Wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin Yahuda ta Amurka mai suna Anti-Defamation League ta ba da rahoton cewa ta samu labarin cin zarafi ƙiyayya ga Yahudawa har sau 832 da ɓarnata wurare ko abubuwa da tsangwama a tsakanin 7 ga watan Oktoba, ranar da Hamas ta kai wa Isra'ila hari, zuwa 7 ga watan Nuwamba. Hakan na nufin a duk rana ana samun aukuwa irin waɗannan lamura kusan sau 28. Hakan kuma na nuna an samu ƙaruwar irin waɗannan lamura da kashi 315 fiye da adadin da aka gani a wannan lokaci a bara.
To, an jima kaɗan Zahara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda wata kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta tabbatar da soke zaɓen Gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano. Mahmud Ibrahim Kwari, gare ka.
A zaman kotun na yau Juma'a, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ma Udume, alƙalan kotun guda uku sun amince da hukuncin kotun baya kan cewa daga cikin adadin ƙuri'un da aka jefa wa Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, fiye da ƙuri'u 165,000 na bogi ne. Baya ga haka, kotun ta amince da da'awar jam'iyyar APC cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, a saboda haka ba shi da hurumin tsayawa takara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP.
Suna na Kabir Hamza Mai Goro. To, alhamdulillahi, daman abin da muka zata kenan. Domin kowa ya ga abin da ya faru tun daga zaɓe har zuwa yau da al'an abubuwan da suka faru har muka kai ƙara. To, alhamdulillah, gashi gaskiya ta halinta. Yanzu jihar Kano, duk masoya jihar Kano suna cikin farin ciki, suna cikin annushuwa.
Wannan hukunci bai yi daɗi ba. A ce wai misali mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf a ce wai ba ɗan jam'iyya ba ne, kaga wannan ai an zo da son zuciya, hankali ma ba zai karɓi wannan ba.
Wasu 'yan jihar Kano kenan suke bayyana albarkacin bakin su dangane da wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara ta Abuja. Sai dai a cewar Barista Haruna Isa Dederi, wanda ke zaman kwamishinan shari'a kuma Attorney General na jihar Kano, gwamnatin su da jam'iyyar NNPP za su tafi kotun koli.
Kowanne irin hukunci na kotu kasan yakan zo ne daidai da fahimtar alƙalan da suke shugabantar a wannan kotun ko alƙalin da yake fahimtar da yake shugabantar wannan kotun. Saboda haka ita kotun ta faɗi hukuncin ta daidai gwargwadon fahimtar ta. Kuma wannan hukuncin na kotun ɗaukaka ƙara ne. Kamar yadda ka sani, akwai a wata gaban nan gaba, kuma ko ba a faɗa maka ba ka san cewa za mu ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli ta ƙasa baki ɗaya, wadda irin wannan ba wai sabon abu ba ne, an sha yin sa a jihohi daban-daban a cikin ƙasar nan.
Amma sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Ibrahim Zakar Sarina, na cewa.
Dole mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya ba mu wannan nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Wannan ba ƙaramar ni'ima Allah ya yi mana ba, ba wai mu kaɗai ba ma mutanen APC, har al'ummar gari. Wato ita gaskiya ɗaya take, kuma daga kinta sai ɓata. Tun farko da aka yi zaɓe mun gaya musu cewa ko ga kuskure, ga kuskure, ga kuskure, saboda komai doka ce ta yi shi. Ba wata sabuwar shari'a za su duba ne su ga alƙalan na tribunal sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Suka duba suka ce sun yi daidai. Wanda muka yi cross appeal na maganan cewa shi ba dan jam'iyya ba ne, ta tabbatar da cewa eh, gaskiya ne, ba dan jam'iyya ba.
Tun a daren jiya ne dai aka jirge jami'an tsaro a sassa daban-daban na birni da kewayen Kano a wani mataki na hukumomin tsaro domin na tabbatar da doka da oda.
Ai kasan Kano gari ce wanda Allah ya albarkaci mutane da jama'a, don haka shi ma'aikaci har abada ƙoƙarin yake shi tare hakkin kowa, kar a zalunci kowa. Kowa ya shina da irin nashi magoya baya. To don haka dole shi jami'an tsaro ya yi ƙoƙari ya ɗauki matakin da ya zanza cewa insha Allah duk abin da zai tashi haka dole a nemi gudunmawar jami'an tsaro.
Bello Tambol kenan na rundunar 'yan sandan Najeriya mai ritaya. Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto da al'umma a sassa daban-daban na birni da kewayen Kano na ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum bisa doka da oda. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Zahara da ci gaban labaran duniya.
A lokaci guda, wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta musulmi mai suna Council on American Islamic Relations ta ba da rahoton cewa an samu karuwar cin zarafin da ba a taɓa gani ba tun bayan da aka fara yaƙin Isra'ila da Hamas a tsakanin ranar 7 ga watan Oktoba zuwa 4 ga watan Nuwamba. Ƙungiyar ta samu saƙonnin neman taimako da ƙorafe-ƙorafe sau 1,283 akan nuna kyamar musulmai ko Larabawa, ƙarin fiye da kashi 216 da aka gani cikin kwanaki 29 idan aka kwatanta da bara.
A jiya Alhamis, shugabannin jam'iyyar Democrat na Majalisar Dokokin Amurka suka yi Allah wadai da karuwar zanga-zangar da ake yi a wajen hedikwatar jam'iyyar Democrat ta ƙasa a birnin Washington, yayin da suka yaba da yadda 'yan sanda ke tafiyar da lamarin. Masu zanga-zanga sun yi gama da 'yan sanda a wajen hedikwatar a daren ranar Laraba, yayin da suka yi gangamin neman a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Shugaban jam'iyyar Democrat na Majalisar Wakilai Hakeem Jeffries da 'yar jam'iyyar Democrat Katherine Clark da shugaban jam'iyyar Democrat Pete Aguilar da kuma shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen 'yan Democrat na Majalisar Wakilai Suzan DelBene duk sun sanya hannu kan sanarwar ta jiya Alhamis biyo bayan gangamin. 'Yan jam'iyyar Democrat, ciki har da Jeffries, suna cikin hedikwatar a lokacin zanga-zangar, wacce da farko aka shirya da niyyar toshe hanyoyin fita ginin, ta yadda akan dole 'yan siyasa su ga gangamin na nuna goyon bayan tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Fiye da yara 'yan Ukraine 2,400 aka kai Belarus tun daga lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine a shekarar 2022, a cewar wani sabon bincike da Jami'ar Yale ta wallafa a jiya Alhamis. Sakamakon binciken da cibiyar binciken humanitarian ta gudanar a makarantar kula da lafiyar al'umma ta Yale shine mafi girma ya zuwa yanzu game da rawar da Belarus ta taka a zargin cewa Rasha ta sauya wa yaran Ukraine da yawa matsugunai zuwa Belarus akan dole. Rahoton ya nuna cewa an kwashe yaran Ukraine 'yan shekaru 6 zuwa 17 daga akalla birane 17 a yankin Ukraine da Rasha ta mamaye.
To a gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan Jamhuriyar Nijar muka dosa, yadda sojojin ƙasar suka hallaka akalla takwas daga cikin wasu 'yan ta'adda da suka shiga barna kamar kona azuzuwa haka. Sule Barma, gare ka.
'Yan ta'addan waɗanda ke kan babura sun isa ƙauyen na Mai Shilmi a wani lokacin da ɗalibai ke tsakar ɗaukar karatu, saboda haka suka umarci yaran da malamansu su fice kafin daga bisani su ƙona azuzuwan makarantar. Bayan kammala wannan aika-aika, maharan sun kuma tilasta musu sauraron wa'azin da suka shirya. Lokaci kaɗan bayan watsewar taron wa'azin, labari ya kai wa jami'an tsaro da ke sintiri a wannan karkara, waɗanda take suka nufi inda abin ya faru, suka fatattaki 'yan ta'adda. Sun kuma hallaka takwas daga cikinsu tare da kama bindigogi da babura, kamar yadda ake gani a wasu hotunan da suka karaɗe kafafen sada zumunta, gawawwakin 'yan bindigar jina-jina cikin jini. Mai sharhi akan sha'anin tsaro Dr. Abba Sadiq na mai fassara wannan galaba a matsayin wani somin taɓin nasarorin da ka iya biyo bayan ƙwace garin Kidal daga hannun 'yan bindigar arewacin Mali.
Amso Kidalkin da aka yi, ka gama shi da wannan rijejeniya da suka sa ƙasashe uku, zai sa a ci gaba da dacewa kan ta'addanci. Amma ta'addanci shi maganin shi ba ƙarfi kurin ba ne. Akwai ƙarfin wuta, amma kuma sai an kula da wanda ba abin ƙarfi ba, kaman rishin sana'a na matasa, kaman kuma rishin gaskiya, kaman kama karya.
Fannin ilimi na daga cikin fannonin da matsalolin tsaro suka addaba a jihar Tilaberi mai maƙwabtaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda 'yan ta'adda kan yi wa malamai barazana har ma da sace wasu daga cikinsu, yayin da kona ɗakunan karatu ya zama ruwan dare a yankin, matsalar da a yanzu haka ta tilastawa dubban yara zaman gida. Galabar da jami'an tsaron Nijar suka samu a jiya Alhamis a ƙauyen na Mai Shilmi abin ayaba ne, in ji sakataren ƙungiyar malaman makaranta ta Sinan, Lawal Isufu, wanne ya ƙara da tunatarwa kan mahimmancin ilimi ga kowace al'umma.
Shi harkar ilimi, ko ana yaƙi sai an kare shi, ko ana yaƙi cilasa ne sai malaman makaranta da su da ɗalibansu sun je sun koya lakwal. Alhamdulillahi, sojojinmu muna musu godiya, Allah ba su sa'a, Allah ya musu albarka.
Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto ba wata sanarwa a hukunce, ballantana a iya tantance zahirin abin da ya faru da jami'an tsaro a yayin kafsawar ta ƙauyen Mai Shilmi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Barma. Daga jamhuriyar Nijar kuma bari mu nufi Ghana, inda a karan farko gwamnatin ƙasar ke hasashen samun wajen dala biliyan 84 a bayanin kasafin kuɗinta na shekara ta 2024. Idris Abdullahi, gare ka.
Speaker, the 2024 budget is even more significant because we crossed the 1 trillion gross domestic product mark for the first time in our economic history.
Minista harkokin kuɗi na Ghana Ken Ofori-Atta kenan a lokacin da yake bayanin kasafin kuɗin 2024. Ya mai girma kakakin majalisa, kasafin kuɗin 2024 yana da muhimmanci ƙwarai saboda za mu haye Ghana cedi triliyan 1 na GDP a karon farko a tarihin tattalin arzikinmu. Ministan ya kara da cewa hauhawa farashin kaya ya fara raguwa daga kashi 54.1 a watan Disamba na 2022 zuwa kashi 35.2 a watan Oktoban 2023. Tattalin arzikin ya ɗago da kashi 3.2 cikin 100 a farkon kwata biyu na wannan shekarar. Haka kuma ministan ya zayyana.